A bisa al'ada mutane da dama suna kokantawa da wata ɗabi'a da ake kiranta da suna suka a cikin neman aure. Menene suka a cikin neman aure? Bari in baku misalin da zai fito da hakan a fili. Zaidu ya nemi auren Hindu, sai iyayen Zaidu suka yi bincike game da halayen Hindu. Sai wani daga cikin maƙotan Hindu ya ba da labarin cewa Hindu ɓarauniya ce. Wannan shi suke kira da suna suka a cikin neman aure. Ko kuma iyayen Hindu suka yi bincike game da halayen Zaidu, sai maƙwabtan Zaidu ko wasu daga cikin danginsa suka ba da amsa da cewa Zaidu ɓarawo ne. Babu shakka wannan ba zai taɓa daɗi ga Zaidu ba da ‘yan uwansa. To wannan fa shi suke kira da suna suka a cikin neman aure. Duk da kasancewar wannan a wajen mafi yawan mutane ba ɗabi'a ce mai kyau ba, balma wasu sukan alakanta hakan da cewa mai yi munafiki ne. To amma idan muka duba ta fuskar shari'a za mu ga cewa hakan sauke nauyin wajibi ne wanda Allah ya ɗora akan duk wanda aka tambaya game da wata amana. Ana cewa duk wanda ya zo tambayar ka game da aure kamar ya ɗora maka nauyi ne mai ƙarfin gaske, ya ɗora maka nauyi na amanar ka gaya masa haƙiƙanin abin da ka sani game da wannan auren. Idan ka ɓoye wani abu wanda ɓoye shi zai iya bayuwa ga cutuwar wannan, to ka ci amana. To kaga kuwa ta fuskar addini bayyana aibin ango ko amarya ko kuma saurayi ko budurwa yayin da aka zo neman aure, amma da sharaɗin wannan aibin ya zama aibu ne da ire-iren wannan aibin zai cutar a cikin aure kuma ya shafi wannan amaryar da wannan angon. Idan ka ɓoye to ka ci amana, amma idan ka bayyana ba kai wani laifi ba a wajen Allah subhanahu wataala. Hakan ce ma ta sa a addinin musulunci malamai sukan lissafo wasu gurare da ya halatta a yi gulman mutum, daga ciki har da wajen neman aure yayin da aka je bincike game da halayen wannan mai neman saurayi mai neman aure ko wannan budurwa wacce ake neman aurenta. A nan fa babu laifi don ka lissafo wasu ɗabi'u marasa kyau waɗanda suke da alaƙa da ɗabi'ar auratayya, waɗanda za su iya cutarwa, za su iya hanawa a ba mutum aure a al'adance inda an sani ko kuma a addinance inda an sani. To in kai haka baka yi wani laifi ba. Malam ya ba da wani labari mai kama da almara cewa wasu iyaye guda biyu sun tona asirin ƴaƴayensu da suke soyayya. Hakan ya kasance ne lokacin da uban ɗan ya tashi je gidan uban ƴar yana mai neman sanayya game da halayen ita wannan ya. Sai dai ya haɗa uban ƴar da Allah da cewa ya gaya masa gaskiya game da halayen ƴarsa. Uban yana kada baki sai ya lissafo ɗabi'u marasa kyau da ƴar take da shi. Shi ma uban ɗan bai ƙasa a gwiwa ba ya labarta wasu ɗabi'u marasa kyau waɗanda ya san ɗansa yana da waɗannan ɗabi'u. Menene ya faru? Hakan ya bayi ga an yi aure ko kuwa a maganar ta rushe daga nan? Bari in haɗa ku da malam domin ku ji waɗannan jawabai daga bakinsa.
Wani ya tura baban shi ya matsa ya je masa tambaya. Baban ya ce zan je wane, ya kimtsa ya tafi. To ɗan kuma ɗan garmoda ne, gayu ne, gayu mutanen Allah. Baban ya je aka tambaye shi, ya ce ni dai ni ne wane, mahaifi ne ga wane wanda yake neman ‘yarka wance, ya turo ni in zo in masa tambaya, amma tsakaninka da Allah kai ne mahaifinta, don Allah yaya halayen ‘yarka take, halayen ‘yarka suke? Ya ce to gaskiya da yarinyar ta kauce hanya, kuma gaskiya ba ta jin magana, ta fitsara ƙafarta. Ya faɗi iya abin da ya sani na albarkacin abin da ya sani. Sai ce to wannan ita ce daidai da ɗana. Ya ce ɗana wane ɗin nan abin da ya sa ka gana kimtsa na zo saboda kar in cuce ka, in shi ko wani ya turo za a iya haɗin baki, amma ni ne uban shi, ɗan ƙwaya ne, ɗan shalishan. To amma ba mu san me Allah ya duba a nan ba. Ta yi ƙila Allah ya haɗa ɗan banza da ‘yar banza, a zo a misali kenan. Ta wani ne in yayi kwatance mummuna aka ce a uzu bila sai ce a misalance ne ai.
Mun gane wannan da kyau ko? Ya ce to daman ina tsoro a zo a maka ƙarya a kanta, a kansa, ka ɗauki ‘ya da mutuncinta ka ba da shi, ka ba shi wannan ‘yar. To da haka wallahi ina ga za ni ne ta tadda muje. Ya ce yawwa, to kaga daman nima ina ta neman wa zai zamo ya dace da ita. Ya ce to wannan kan sun dace. E, suka yi murna, suka yi addu'a. To albarkacin numfarfashin iyayen nan da ke suna nan, sai suka tofa wa auren albarka tare da yi musu addu'an Allah ya sa auren ya zamo shirya a gare su. Sai kuma Allah ya shirya tsakanin suka zamo mutanen kirki. Kaga kenan in an zo an tambaye ka game da halin wane, to ka faɗi iya halin. Ku kiyaye wannan, iya halinsa, ba ruwanka da baban shi, ba ruwanka da maman shi, ba ruwanka da kaza. In an tambaye ka me halin wane, eh muna sallah da shi jam'i, yana zuwa masallaci, mutumin kirki ne, yana da sana'a kaza, duk abin da ka sani na alkhairansa ka faɗa. Baka san sharri tattare da shi ba, to bakinka alaikum, sai kai shiru. Ba ruwanka da to e shi kan dai mutumin kirki ne kaza kaza kaza, to sai dai fa uban shi ya taɓa satan bunsuru, ba ruwanka, ba wanda ya kai ka wannan. Mun gane wannan da kyau ko? Domin ka shiga alfarman mahaifi yanzu, kuma ba a tambaye ka menene halin mahaifinsa ba, sai in an tambaye ka me ka sani game da mahaifinsa. Uwarshi ba a tambaye ka ba, to kakkai magana a kayi, domin shi aka tambaye ka. Ku kiyaye wannan. Shi yasa Imam Muslim ya yi dogon shimfiɗi a muƙaddimar shi, duk ya kwankwatse irin waɗannan matsalolin ne a ilmance game da abin da ya shafi aljarh wa ta'dil. Duk lokacin da ka zo za ka yi magana, to ka yi adalci cikin magana. Ba ruwanka da cewa to sai dai fa zuriyar uwarshi, e ita ma ta yi cikin shege ya kai uku kafin ta zo gidansu, ba wanda ya kai ka. To ina ruwan kuma mutanen uwa da uba mutanen kirki, sai suka aiko ɗa kuma wani iri. To kaga kenan in an zo ana tambayan halin iyayen kuma me za ka ce? Sai ka faɗi alkhairi, saboda yanzu ba halin ɗan aka tambaye ka ba. Halin ɗa dai ka ji uba yana ba da shaida akan ɗan shi mummunan hali, saboda babi ne na amana. Jama'a ko mun gane wannan gabar da kyau? To Allah ya shiryar da mu.
To fa ƴan uwa, akwai darasi mai girma a cikin wannan labarin. Duk da kasancewar waɗannan yara ba mutanen kirki ba ne, saurayin mashayin ƙwaya ne, yarinyar mai taurin kai ce mara kunya fitsararriya, amma kuma ƙarshe sun shiryu albarkacin gaskiya da amanar iyayensu. Kaga yadda gaskiya take tasiri hatta a cikin zuriyar ɗan adam. To da wannan ne za mu fa'idantu da cewa duk irin rantsin da zaka shiga ka zama mai faɗin gaskiya, sai dai idan faɗin gaskiya zai iya janyo wata matsala sai ka haƙura. Sannan darasi na gaba da za mu ɗauka a nan shine, idan uba zai iya faɗin aibin ɗansa saboda sauke nauyin amana yayin neman aure, kaga kenan min babu aula waninsa in an tambaye shi ya faɗa. Kamar yadda malam ya riga ya muku jawabi, ba dukkan abin da ka sani game da wanda aka maka tambaya zaka kwashe ka faɗa ba, a'a zaka faɗi abin da wataƙila ɓoye wannan abin zai iya cutarwa a cikin wannan aure. Sanin wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Abin takaici, wasu zaka ga in aka zo tambaya game da halin wata ko wani, sai su riƙa buɗo wani abu ko na daga cikin ɗabi'un wannan mutum ne wanda wataƙila ya riga ya wuce amma ya daina, ko kuma wani abu wanda bai ma shafi auren ba amma zai iya rage kima idan aka ci. Shekaru 2 da suka wuce, wani dattijo ya taɓa bani labarin yadda ya tattaki daga jihar Kano zuwa ƙaramar hukumar Wudil domin bincike akan halayen wani saurayi da ya zo neman yarsa, saboda an jefa masa kokonto an ce wannan yaro ɗan shaye-shaye ne. A cewarsa ya je ya yi duk binciken da zai yi, bai samu mutum ɗaya da ya tabbatar masa yana shaye-shaye ba, sai wani da ya ce da shi da dai yana yaro ya taɓa yi, amma kuma da ya girma bai ci gaba da yin wannan shaye-shaye ba.
To kaga wanda ya ba su labarin ɗan shaye-shaye ne kawai fitina yake nufi, domin ba a lissafi da abin da mutum ya tuba. Ana ba da labarin abin da ka san mutum har yanzu yana aikatawa ne, amma abin da mutum ya tuba ya daina ko ya yi a yarinta baya daga cikin maslaha ka lissafo wannan abu. Ko kuma wani abu da ya shafi iyayen, ka riƙa ba da labarin ai da uban yayi kaza ko uwar ta yi kaza, kamar da dai malam ya riga ya ambata muku. Babu shakka halayen iyaye yana tasiri a cikin ɗabi'un 'ya'ya.
Ya kike tunanin za ki kai ‘yarki ɗakin miji lokaci guda ta girmama miji a matsayin ta gan shi rana sama ta ka an kawo shi da girmanta da girmanta, an ce za ku zo ku zauna ku yi rayuwar aure, yi na yi bari na bari, ina kuwa za ta yi? Ba za ta yiwu ba. Don haka ki kasance kyakkyawan abun koyi ga 'ya'yanki. Iyaye gaba ɗaya su kasance kyawawan madubi ga 'ya'yansu, domin 'ya'ya suna kwaikwaya ne daga iyayensu a galibin al'amura kafin ma abin da iyayen za su faɗa da bakunansu.
Babu shakka 'ya'ya suna tasirantuwa da halayen iyayensu, domin kuwa akwai dangin da idan ka ji labarin irin abin da suke aikatawa dole za ka ji kyamar ka je ka yi aure a wannan dangin, domin kana gudun kada 'ya'yanka su ɗosani irin wannan abu. To amma kuma hakan ba zai zama hujja na hana auren wani ko wata ba dan iyayensu sun yi wani abun kunya a baya, matuƙar 'ya'yan su ba sa aikatawa. Babban abin da ake nema su 'ya'yan wace tarbiyya suka samu, wani irin hali suka samu. Suka a cikin neman auren 'ya'ya da abin da iyayensu suka aikata ba abu ne mai kyau, sai dai in wannan abin yana ci gaba da wanzuwa ne a cikin zuriyarsu. Misali, an samu iyayen sun yi kuma su ma 'yan gidan suna aikatawa, to babu shakka wannan yana iya tasirantuwa akan 'ya'yan. Amma uba ya taɓa kaza ko uwa ta taɓa kaza, amma ga 'ya'yan ba a samu wasu suna yi ba, ko wanda ake neman auren akan kansa baya yi, suka a cikin wannan shiga wani babi ne da bai kyautu a ce mutum ya shiga ba. Yana ɗaya daga cikin abin da malam ya magana a kai shine nagartar wasu iyaye waɗanda ke tsayawa haikan wajen nemawa ‘ya'yayensu mazaje na gari. A daidai lokacin da wasu iyayen suke da masifar kwaɗayi, suke so ‘yarsu ta auri wani mai kuɗi ko da kuwa ba mutumin kirki ba ne. Idan aka ce wani ya zo neman ‘yarsu ba shi da kuɗi, komai mutuncinsa za su fatattake shi. Wannan kuma wani uba ne wanda ya tsaya haikan ya nema ‘yarsa miji na gari, sannan ya taimaka masa da abin da zai auren, sannan a ƙarshe har da mahallan da zai zauna sai da ya bashi taimako.
Ko kun san cewa a yanzu haka akwai bayin Allah da za su kira ka su baka 'yar, saboda fitina irin na gida su ce maka ka zo ka karɓi kayan auren a guri na ka kai musu. Ni na san wanda ya haka. 'Yar ya kira wani yaro yake ce masa, na yadda da addininka da mutuncinka, ga 'yata can ka je ka neme ta. Ya je ya nema. Ran da ya fara zuwa sai daman uban ya gaya mata akwai wanda ya mun magana zai zo shi. Yana zuwa sai ce to ni dai sana'a ta kaza kuma ni kaza kaza ne. Ya bayyana iya abin da ya sani. Sai ce ko me za ki ce? Ta ce ba ni da wani majibincin al'amari a duniya da ya wuce mahaifina. Na rantse da Allah mahaifina ba zai cuce ni ya yi gaggawan turo wani ba wanda bai aminta da shi ba. Zan koma in ba shi labari ba ni da ta cewa cikin dukkanin lamurana, duk yadda ya da ni daidai. Kai ka ji, ina za mu samu yawan irin waɗannan iyayen? Ya koma ya je shi ya gaya masa ga yadda suka yi da yarinya. Ya zo ya ce wance wannan mutumin ya zo kuwa? Ta ce eh. Ya kuka yi? Ta ce haba baba, me zan ce ni kuma bayan abin da za ka iya hanga min, ni ba fita nake ba, kuma ka hana ni in kula kowa sai wanda ka aminta da shi. Na baka wuƙa da nama yadda ka yi da ni. Sai ya ce kana da muhalli? Ya ce eh. To gurin gaskiya bai da yalwa. Ya ɗebi kuɗi ya ce yalwata gidanka. Ya je shi aka gama da wannan sai ya ce to mu haɗu a bayan gari. Suka haɗu, ya ce ka nemo wani abokinka ku zo da mota. Suna zuwa da mota, sai zuba musu akwatunan da ake na aure. Ya ce daga nan na yi waya za ku kawo, ku ku kai. Suka je suka yi sallama. Amin. Wani ustazu ya ce Allah yawaita su. Aka je aka kai kayan suka sauke.
Aka ɗaura auren har gobe wannan bawan Allah, masha Allah tabarakallah, ko gemunsa ka gani ka san ya samu hutun zuciya. Wallahi al'azim, kana ganin shi ka gani tsatsi saboda an nitsar da shi. Albarka jama'a, ka nemi albarka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dace. Qissar Sa'id ibn Musayyib akhirul mutaqaddimin wa Imam tabi'in ya ishe mu misali. Kwana uku ya bai ga ɗalibin shi ba. Wane ina kake? Ya ce ai matata ce ta rasu. Yake cewa a'a, to kayi aure ne? Je cap ijan aka rama kallah. Yanzu garin nan wa zai bani ya a matsayin ina da dirhami na bai wuce dirhami 2 kamar 2,000 a yanzu, wa zai bani mata? Sai ce ai ka ci a baka mata saboda ƙoƙarinka a cikin ilimi. Ya ce ga 'yata wance in kana so. La shiga wata. Ka san akwai amsan eh, amma kuma ba a isa a ce eh kai tsaye ba. Malam yanzu almusulma kawai ayi a bani mata, karamakalla karamakalla, ko ba ka son ta ne haka? To shikenan. Sai ya ce to na baka ita, kawo dirhami 2. Ya karɓi dirhami 2, ya ce to je a nemo ɗalibai, ku je ku nemo jama'a waje su shigo zaure kafin mu ci gaba da karatu a ɗaura auren nan. Aka zo aka ɗaura auren, shikenan. Ya ce to shikenan, kama hanyar ka ka tafi. Da daddare sai gashi nan ya kawo yar, ya ƙwanƙwasa ƙofa, waye ne? Ya ce Sa'idu ne. Ya buɗe almusulma ya ce a daren nan Sa'idu kuma waye Sa'idu? Aka buɗe ƙofa, yana buɗe ƙofa sai ya ga malamin shi ne, shi ya ɗauka an fasa ne. Ce aka rama kallawa lafiya da tsakiyar daren nan? Sai ya ce na kawo maka matarka ne. Da ya kwanta yana ta ƙirga jinka, gobe kuma koyo me za a tashi da shi, yan dirhami 2 da yake da ita an karɓe a matsayin sadaki. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi sukutum da guda cikin Bukhari, babin da ke magana akan ajo akan aure. Jama'a ku dinga haɗuwa ku ne wa kanku da kanku aure mana. Ku zo a baku hadisai, ga nan Darul Hadith ne, wannan malamin da kuke gani malamin hadisi ne, a Madinan manzon Allah ya karatu. Ku zo a sauwaƙe muku al'amura. Kun je kun kama kawai mutum yana ta faɗi, kana ƙarya, kana karɓo handset ɗin ƙarya, agogon ƙarya, eh kana faɗi a gari ba ko sisi, sai tsabar bagu. Ku dinga ajo kuna aurar da kawunanku. Allah ya shirya da mu. Ya ce saboda karantarta da ta shigo, ya ce to ke ga namijin da na aurar miki da safe, ki ji tsoron Allah ki bi mijinki, kai ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Shiga. Ta shiga, ya ce to kai ja ka kulle. Ja ya kulle, sai ya shiga ya sa ta a gaban rasa yadda zai yi. Sai ya ɗauka sai ya dinga jifan gidan mahaifiyarsa. Mama, mama, ta taso, to dare ne, lafiya ɗan nan? Ce i an kawo mana mata. Waye? Auren da nake ga miki an ɗaura da safe. Ya ce to a shigo da ita nan. Ta shigo da ita, ta ce sai da aka ɗauki kwanaki tana koyar da ita ya ake zaman aure, koya mata abinci, ɗaurin zani, kaza kaza, aka yi mata komai. Su kuma ƙa'idarsu suna bin addini sau da ƙafa, in annabi ya ce kaza to a nan suke tsayawa. Ba an ce duk mutumin da ya auri ya mace zauna a gurin ta tsawon budurwa kwana nawa? To zaman shi na kwana 7, ko makarantar islamiyya ya tuba ya daina zuwa, yana raya sunna nan. An gama kwana 7 ɗin ya ɗebi damin littattafan da zai tafi, ta ce kai dawo, ba inda za ka tafi ka bani ni kaɗai a gidan nan. Yaya? Eh dai mu tafi tare. To yarinya ce, ya za a yi? Ta ce gaskiya ita ba zai tafi ya batta ba. To kuma karatu, ta ce a mu ga ina kake a karatun. Sai ta ga tuni sa littafi kawai, sa littafi, tana jajjagen tattasai da tumatir, yana jan baki, ana masa gyara. Eh, ana fira ana masa gyara. In yana dan waje ne yana kwami, idan yayi bata sai ka ji an kwankwasa masa ƙofa ya koma ya gyara. Masu abin suna daga ciki. Wasu ruwaya suka ce sai da ya shekara 10 bai je gaban wani malami karatu ba, da ya sauka sai ta ce saura littafi kaza shine next.
Ito masu kaya ne da kayansu, masu abu haka suke juye shi kamar me amale amale jama'a, tifa tifa allaji. Mun gane wannan da kyau ko? To haka shi kuma Sa'id ibn Musayyib yana auren yar Abu Huraira ne, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Shi yasa aka yadda da duk irsalin da yayi. In yayi irsali a hadisi ana karɓan wannan hadisin, kamar yadda Al-Hafiz al-Iraqi ya kawo cikin Alfiya, Abu Abdurrahman as-Sakhawi ya tabbatar da haka a cikin abun nan maganganun da ya akan wa Sa'id ibn Musayyib, akhirul mutaqaddimin wa imamut tabi'ina. Kenan kayan gidansu ne Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Yanzu wannan jika shi ce kenan. Ya kake ji? Abu Huraira shine annabi yayi wa addu'a fa jama'a, duk abin da annabi ya faɗa ya haddace. To ya ba za ta yi, jikarsa ba za ta yi wannan abin ba. Yo to ai ka san kayan gado ne wannan ai. Alherin Allah kawai mutanen farko. Wallahi gashi nan zankame maganganu ne jama'a. Ba mu iso wasiya da ya dace uwa ta yi wa ‘yarta, uba ya yi wa ɗan abun nan ‘yar idan ba ta da uba, wani irin wasiya ya dace uban ya yi wa ‘yar? Ma'ana ‘ya ce ta tashi gabanka, ba ta da me? Na'am? Ba ta da uba, uwa ta rasu, yanzu hakki ne a kanka, to sai ka rufe ido, abin da ya dace uwar ta yi sai ka yi a madadinta, saboda kada kiyama ta tashi Allah ya tambaye ka. Waɗannan duk suna cikin abin da ya dace mai a dinga kulawa.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Babu shakka waɗannan nasihohi ne masu matuƙar muhimmanci da idan muka ɗauka muka amfani da su a tsarin neman aure da zamantakewar aure za su yi matuƙar amfanar da mu. Ire-iren waɗannan nasihohin su ne nasihohin da mutane ke buƙata a wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabi.